Ta tabbata Prince Bello shine sarki a cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta. Da fatan dai za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda wannan lamari ya kasance. Jama'a, barkanmu da war haka, sannan mu da sake saduwa a wannan tashar. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, sai a daure a na subscribe, kana kuma ta ba alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba ku damar samun shirye-shiryen mu da daren ɗora a cikin wannan tasha. Sannan kuma kada ku manta da taɓa like akan wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. Kamar da yadda muka gani a cikin wannan bidiyo, ga Prince Bello a zaune a kan karagar mulki, sannan kuma ga matarsa ta farko wadda ya fara aura, Fa'iza, 'yar tsohon sarki wanda ya rasu a cikin wannan shahararren shiri. Ko kuma ce wanda zai rasu, duk da cewa a yanzu da muke da muku wannan rahoto masu kallon wannan shiri ba su kalli gurin da sarkin ya rasu ba. Tabbata yadda kuke gani a ɗaya gefen kuma, sannan ga matarsa wadda ya aure ta. Bayan ya aure wato Fa'izan, kamar ta yadda mun san abubuwan da suka faru har ma ya aure ta, wato dai Bintu, kamar ta yadda kuke gani. Sannan kuma har daga bayan kujera za mu iya hango mamarsu, ma'ana da mamar wannan sarki na yanzu, wato dai mahaifiyarsu Yarima Princeton. Sannan kuma a gefe ɗaya ga Mu'azzam, wanda shi ne ya kasance wato Prince ko kuma ce Yarima mai jiran gado kafin daga baya a sauke shi a ɗora wato shi Prince Bello kenan. Idan muku manta, watan asali ma Prince Bello shi ne Yarima mai jiran gado, auren Binti ne ya jawo masa saukewa da kuma ɗora kan nasa Yarima Mu'azzam, wanda a yanzu kuma an ta fara ta ƙare. Prince Bello shi ne ya zama sarki a cikin wannan shahararren shiri. To amma abin da yake ba mutane mamaki, ya aka yi ga Fa'iza kuma a gefensa? Fa'iza ta kasance wato dai ita ce wato matarsa wadda ya aura bayan sarki yi masa alƙawari. Yi masa alƙawarin mana da ya bashi umarni kuma ya tabbata masa da cewa wannan shi ne abin da ya fi so, kasancewarsa ya aure ‘yar tashi. Ya dawo da ita ɗakinta, kamar ta yadda mun riga mun san da ya sake ta, amma yanzu ya dawo da ita. Kuma ta yadda muka gani a cikin wannan shahararren shirin na wato Gidan Sarauta, sarki ya kasance ba shi da lafiya, sannan kuma ya bar wasiyar cewa Prince Bello shi ne wanda asalin wancan sarkin ya so ya zama sarki, amma kuma a lokacin shekaransa ba su kai ya zama sarki ba. Hakan ne ya samu aka ɗora wannan sarki wanda yake ke a yanzu. Sannan kuma ba shi da burin da ya wuce ya ga ya cika wancan sarkin muradinsa, ba dan abin da Yarima Mu'azzam Yarima Prince Bello ya masa ba na kin bin umarninsa a lokacin da ya kawo masa cewa ya saki wato Bintu, kamar yadda muka gani a cikin wannan shahararren shiri. Wannan hasashe da muka yi a cikin wannan tasha ta Beast Hausa ya tabbatar mana da cewa fa Prince Bello shi ne zai zama sarki a cikin wannan shiri, amma sai da kuma hanyar da zai zama sarki ita ce babbar cakwakiyar da take cikin wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta. Ta yaya Prince Bello zai zama sarki? Idan muku manta ba, a yanzu fa Yarima Mu'azzam, a yanzu da muke da an kona rahoto kenan, a wato Yarima Mu'azzam shi ne ɗan sarki kuma mai jiran gado. Shi kuma Prince Bello hakimi ne na Rabe kamar da yana masdari. Sannan kuma dukkanin danginsa da ma 'yan siyasa garin da kowa da kowa da ma al'ummar garin yanzu kaɗan ne waɗanda suka fahimci Prince Bello. Mafi yawa da suna zaginsa, suna sukarsa. Ta tabbata cewa idan aka naɗa shi akan sarki, to tabbas za a yi hargitsi, za a tara rigima, sannan kuma wasu ba su taɓa jin daɗin ma na kason filin jai. Hakan ne zai sa tabbas sai an yi wannan hargitsi din, saboda ya kasance kusan kowa baya son sa, saboda abin da ya aikata ana zargin sa da ya wato ƙwace kanin sa mata kuma ya aure, kuma har yanzu yana tare da ita yake sakin ta ko kunya bai ji ba, kamar ta yadda mutane suke gani. Idan muka manta ba, hatta gwamna mai madari, tsohon gwamna na wannan gari, shi kansa baya goyon bayan Prince Bello, yana aibata shi, yana kushe shi saboda abin da ya jawo musu na abin faɗa. Kamar da yadda muka gani, shi wannan sarki abokinsa ne wanda sun kasance sun taso tun suna tare, sun yi karatu a tare. Hakan ne yasa dukkanin abin da zai taɓa wannan masarauta kamar ya taɓa shi ne, kamar da yadda muka gani a cikin wannan shiri. To da yaya Prince Bello yake zama sarki? Wannan amsa wannan tambaya shi kasancewar ku wato da kallon wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta shi zai ba ku amsar wannan tambaya. Amma tabbas wannan sashe da muka yi zai iya tabbata ya kasance Prince Bello shi ne zai zama sarki, domin kuwa kashi ya sarkin yanzu da bakin sa ya riga ya faɗa. To amma idan sarki ya mutu a yanzu kafin ya aiwatar da wannan magana da ya faɗa, kuma me zai faru?